Ga labaran duniya daga Dala 360, farko mahimman kaninsu. Najeriya na ƙoƙarin inganta noman rani. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ba da kujerar aikin hajji ga wasu ɗalibai. Daga ƙetare, an hangi dogayen layukan shan mai a Rafah yayin da ake ƙarancinsa a Gaza. Daga fagen wasanni, an ci Tottenham karo na uku a jere a Premier League.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 27 ga watan Nuwamban 2023, wanda ya daidai da 14 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Aisha Abdulmumin. Ma'aikatar harkokin noma ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da bayar da tallafin irin noman rani mai inganci kyauta har zuwa lokacin da za a kammala shukar noman rani na bana. Hukumomin ƙasar sun ce sabon irin alkama a noman ranin na bana an kawo shi ne daga ƙasar Mexico, wanda zai iya jure rashin ruwa na wani lokaci. Ministan albarkatun noma na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya ce babbar manufar shirin tallafawa manoma shine bunƙasa samar da abinci a sassan ƙasar. Matsalar sauyin yanayin da ake gani na barazana ga harkokin noma, sai dai ministan ya ce ana ɗaukan matakan shawo kan matsalolin manoma domin samar da wadataccen abinci a Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana kyautar kujerar aikin hajji ga ɗalibai mace da namiji da suka lashe musabakar karatun Alkur'ani ta shekara-shekara a jihar Kaduna. Gwamnan, wanda ya halarci rufe musabakar a filin musabaka na Dr. Ahmad Muhammad Makarfi Quranic Recitation Complex da ke unguwar Kinkinau 'Yan Tukwane a ranar Asabar, ya kuma bayar da kyautar kuɗi ga waɗanda suka lashe gasar daga matsayi na ɗaya zuwa na biyar a rukuni daban-daban na gasar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa an tsallaka da litar man fetur 1,029 zuwa Gaza a ranar Lahadi. Kimanin manyan motoci 61 ɗauke da kayan agaji ne kuma suka isa arewacin Gaza a yau, adadi mafi yawa da ya isa yankin tun ranar 7 ga watan Oktoba. Kayayyakin agajin sun haɗar da abinci da ruwan sha da magunguna. Mutane sun yi ta hawa dogayen layukan karɓar tallafi a rana ta uku daga cikin kwanaki huɗu na yarjejeniyar tsahirta wuta da Qatar ta jagoranta tsakanin Isra'ila da Hamas. Daga fagen wasanni, Tottenham ta yi rashin nasarar wasa na uku a jere a Premier League bayan da Aston Villa ta doke ta ci 2-1 a ranar Lahadi a wasan mako na 13. An kuma ci Tottenham a gida, wanda take jimamin mutuwar tsohon dan wasanta Terry Venables, wanda ya horar da ita. Tsohon dan wasan tawagar Ingila an sanar da mutuwarsa awa 2 kan take leda a wasan na mako na 13 a babbar gasar ta mola ta Ingila. Hakan ya sa aka yi shiru a filin kan fara wasan domin girmama wanda ya buga wa Tottenham wasa daga shekara ta 1966 zuwa ta 1969, ya kuma lashe FA Cup a ƙungiyar a shekara ta 1996-7 da kuma matakin kocin Tottenham a shekara ta 1991. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Najeriya na ƙoƙarin inganta noman rani.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ba da kujerar aikin hajji ga wasu ɗalibai. Daga ƙetare kun ji cewa an hangi dogayen layukan shan mai a Rafa yayin da ake ƙarancinsa a Gaza. A madadin sashin labarai na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai wanda ya tace mana sauti Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.